Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Idan dai ba ku manta ba, muna nan a cikin littafin mai suna Mace Ni'imar Duniya. Mun tsaya a kashi na 11, yanzu kuma za mu tashi a kashi na 12 insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mace Ni'imar Duniya kashi na 12. Tana isa Ibadan ta kira wani yaron ta, kai tsaye kamfanin garin ya wuce da ita. Kasancewar ta lecturer, ta san mutane da yawa, hakan ne yasa bata sha wahala wajen samun mutanen da ta sani a wajen ba. Alfarma ta nema aka bata aron ofis, sannan ta aika aka kira mata Ruma na Umar. Ba ƙaramin mamaki ba ne ya kama Ruma jin an zo neman ta. A iya sanin ta bata da wanda zai zo wajen ta kaf cikin garin Ibadan. Ganin yanayin damuwa a fuskar ta ne yasa Diana yi mata jagora zuwa ofis ɗin da ake neman ta. Tafe suke tana yi mata hirar abin dariya, kasancewar ta ma'abociyar son barkwanci. Kafin su isa ofis ɗin sai ta tabbatar da murmushi ya zauna a fuskar Roma, hannunsu riƙe da na juna suka isa cikin ofis ɗin. Kowace fuskar ta ɗauke da dariya. Zaro ido wajen Ruma tai dan ganin Rehan zaune ta haɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya, fuskar ta tamkar an aiko mata da mala'ikan mutuwa. Da sauri Ruma ta saki hannun Diana da take ƙara riƙe hannunta, saboda zuciyarta yana bata ita ce Rehan. Hakan ne yasa ta sha sosai. Har cikin rai Ruma ta ji daɗin ganin Rehan, amma kuma bata nuna mata hakan ba a fuska sam. "Who is she?" Abinda ta faɗa kenan tana kallon Ruma ido cikin ido. "She is a friend," Ruma ta faɗa tana ɗan kyafta ma Diana ido akan ta rufa mata asiri. "Friend as how?" Diana ta tambaya tana mai neman ƙarin bayani. "Tambayar ki na yi, wace ce ita?" Rehan ta faɗa cikin tsawa haɗi da buga tebur. Shiru Ruma ta yi, ta rasa mata inda za ta fara maganar. Haka ne yasa ba wa Diana damar yin maganar nata. "Hi, hold on, young lady. Ya za ki aika a kira mu kuma ki zo kina yi mana tsawa? You have to lower your voice. Kar ki tayar mana da hankali." Tashi Rehan ta ɗaura hannayenta akan tebur. "Wa ya kira ki? I think Ruma na aika a kira." "No, tunda kika kira Ruma, kin kira ni. Ko baki san ni da ita abu ɗaya ba ne. Ruwan da yake yawo a jikina shi yake yawo a jikinta. Saboda haka ki gyara kalamanki. Please, sweet, ki yi shiru. Kar ki sake magana. Do me this favor. I will do anything for the sake of your love. Ba zan kuma magana ba. As you said." Gaba ɗaya mamaki ya gama kashe Rehan, ji ta yi ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukar ta ba. Dabas ta koma ta zauna, zuciyarta na wani irin suya wanda ba za ta iya misalta yadda take ji ba. Wai yau ita ce Ruma ke ciwo fuska kuma a gaban wata? Kai rayuwa, lallai mata ba su da tabbas. Na tambaye ki, ki bani amsa, kar ki bari tamfa na ya hau. Yanayin yadda ta yi maganar kaɗai abin tsoratarwa ne, hakan ne yasa bakin Ruma mutuwa murus. Diana ce ta iya yin magana, ba don komai ta yi hakan ba sai don ta kwantata ma Rehan, duk da ba ta buƙatar ta ga Ruma a cikin damuwa ko kaɗan. "Ba wani amsan da za ta baki, idan za ki yi magana ki yi kawai, idan ba za ki yi ba kuma we have a lot to do, za mu iya tafiya. Na faɗa miki ki daina saka mun baki a magana, idan har kika sake wallahi za ki yi mamakin abin da zan yi. He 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 he." Wani irin dariyar shakiyanci Diana ta saka ta ce, "Sai dai ki yi ma wani amma ba dai ni ba, saboda duk masifa da bala'in da yake kanki bai kai nawa ba. Idan ma baki cikin hayyacinki ne, to ki dawo hayyacinki. Haba sweet, yanzu ba za ki yi shiru ba kamar yadda na ce? To dan Allah ki dan ba mu waje just 10 minutes." Ta ƙarasa magana tana kashe mata ido. "Baki da matsala, amma idan har na ji wani abu zan shigo, saboda bana son abin da zai ɗaga miki hankali ko kaɗan ne, saboda tsananin son da nake yi maki. Ki kula min da kanki please, kar ki bari ya ɓata miki rai." Hannunta ta riƙo ta manna mata kiss ta fita. Rintsa ido Rehan tai tana jin wani azababben kishi na taso mata tamkar zai fasa zuciyarta. Yau ni ce na zama abin wulakantawa a wajen Kiruma. Yau shine karo na farko da Rehan ta kira sunanta kai tsaye. Da sauri ta ɗago ta kalle ta. Sosai ta tausaya ma yanayin da ta ganta a ciki, sai dai ba yanda za ta yi. Tana so ta gwada mata kuskuren ta ne. "Dama akwai wani relationship tsakanina da ke ne? Kin manta me kika ce min last time? I think I is over between us. Ban san me kika zo yi mun ba. Kamar yadda kika faɗa na bar rayuwarki, to na bari. My relationship is complicated. I'm not searching for any love because I already found the love of my life. Da na yi kuskure amma yanzu ba zan sake tafkawa ba. Na so ki, na bi da ke duk yanda kike so, amma baki da abin wulakantarwa sai ni. Dan dai kawai ina son ki, to yanzu ya ƙare. Na samu wacce take so na, ta san zafi na, wacce ba za ta sa ni a damuwa ba. Za ta kuma yi appreciating duk abin da na zo mata da shi. Tun da nake da ke, baki taɓa zama kika san damuwata ba, sai baƙin kishin da ke cinki. A ko da yaushe idan muka samu misunderstanding, ni ke neman ki na baki haƙuri, ko da kuwa ni ce mai gaskiya. Ko sau ɗaya kin taɓa tunanin ki bi bayana idan muka samu matsala? Sai gashi ke da kanki kin yanke alaƙar mu, duk da kin san hakan zai cutar da ni. To alhamdulillah, for now I'm healed.
Yanayin yadda Ruma ke magana, murya tana shaking ne yasa gaba ɗaya jikin Ruma ya mutu. Ji take kafafuwanta ba za su iya riƙe ta ba sam. Zaune take amma rawa suke yi. Dama akwai ranar da Ruma za ta tsaya a gabanta ta faɗa mata magana irin haka? Lallai ta yi wasa da damarta. Ta san Ruma ta so ta so mai tsanani, amma ta yi amfani da so wajen juya ta ta yanda ta so. Gashi yanzu Ruma ta juya mata baya a lokacin da take tsananin jin santa kamar zai kashe ta. Ji take ta tashi ta bata haƙuri, amma girman kai da izza irin nata ya hana ta kasa motsawa daga wajen har na tsawon mintuna. Ita da Ruma ba wanda ya iya cewa komai. Cikin sanyin jiki Rehan ta tashi ta tattara wayoyinta ta fita ba tare da ta furta ko da kalma ɗaya ba ne. Tana fita Ruma ta saka kuka mai ƙarfin gaske. Ta rasa sai yaushe Rehan za ta gane soyayya ba bauta ba ne. At least ya kamata ta bata haƙuri ta rarrashe ta ko dan zuwan da ta yi har garin nan, amma sai gashi ta nuna halin ko in kula, ta tashi ta tafi ba tare da ta furta ko da kalma ɗaya ba ne. Diana tana ganin fitar Rehan ta shigo ofis ɗin. Yanayin yadda ta samu Ruma tana kuka ba ƙaramin taɓa mata rai yayi ba. Hakan ne yasa ta jawo ta cikin jikinta ta rarrashe ta suka tafi. Wace ce Diana? Diana Joshua Timothy shine asalin sunanta. Mahaifiyarta 'yar garin Jos ce, amma iyayenta asalin su 'yan Bukar ne. Mahaifinta Rip Joshua babban limamin Kiristan ne. Ita ɗaya ce ɗiyar da ya haifa, hakan ne yasa yake matuƙar santa. Rayuwar Diana gaba ɗaya abin so ne saboda tana da ɗabi'u masu kyau, saboda gaba ɗaya mu'amalarta da musulmai take yi. Ta fara soyayyar jinsi ne tun tana secondary school har zuwa jami'a. Ta haɗu da wata 'yar uwarta Kiristan wacce ta yaudare ta, daga baya sai ta koma mu'amala da musulmai, wanda hakan ne yasa ta yanke ma kanta hukuncin ba za ta sake soyayya da kowa ba face musulma. Duk da a shekarun baya ta taɓa yunƙurin musulunta saboda soyayyar da take yi ma wata, amma fir iyayenta suka ƙi. Tare da ƙawarta Ruth suka shiga kamfanin. Ko da ta ga yadda Diana ta nace ma Ruma, abun ba ƙaramin mamaki ya bata ba, saboda bata taɓa ganin haka daga gare ta ba. Sai dai kuma ta san shi so jahilin abu ne, yakan iya canza mutum daga yadda yake. Sosai Ruma ta daura zuciyarta game da Rehan, duk da tulin zafi da ƙunar da take ji a ranta. Idan ta tuna maganganun da ta faɗa wa Rehan duk sai ta ji ba daɗi. A tunanin Rehan za ta kira ta ta ba ta haƙuri, amma sai ta ga saɓanin hakan. Har ta tafi daga kamfanin bata kira ta ba, sai da ta dawo gida ne take jin labarin ta a bakin mama. San bata yanke ba da hidimar da take musu, duk da kuwa bata mu'amala da Ruma. Hakan ne ya ƙara sa mata ganin girman Rehan da kuma girmama soyayyarta. Ta fahimci tana son ta, amma girman kanta ne kaɗai ba za ta iya saukewa ta bata haƙuri ba, kamar yadda ita ma ta sha alwashin matuƙar ba Rehan bace ta neme ta, to ita ma ba za ta neme ta ba. Kwanan ta biyu da dawowa, Farida ta zo mata da maganar kuɗin makaranta. To a lokacin Ruma ta shiga damuwa domin kuwa babu kuɗi a wajenta, gashi ta ce mata ta dawo nan da 2 weeks za a rufe. Bata nuna wa Farida bata da shi ba, ta dai ce mata za a biya kafin lokacin. A haka suka rabu. Washe gari misalin ƙarfe 11 ta wanke kafa ta je gidan Hafsat Wakili. Ba baƙuwa bace ita a gidan, saboda duk wanda yake rayuwa a gidan ya san Ruma da kuma yadda Hajiya take ji da ita. Hakan ne yasa mai gadin ya tare ta da fuskarsa ɗauke da fara'a. "Barka da warhaka Hajiya," ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. "Barka dai Malam Idi, ya aiki?" "Alhamdulillah, Allah dai ya sa Hajiya tana ciki," ta faɗa cikin zaƙuwa da jin amsar da zai bata. "Au, baki san abin da ya faru ba kenan ga dukkan alama." "Ban sani ba gaskiya, me yake faruwa hala?" "Hajiya bata da lafiya, hasali ma bata ƙasar nan. Ta fita London, amma ina ga za ta dawo zuwa wani satin. Mummunar faɗuwar gaba ne ya kama ta." "Ciwon har sosai ne da sai an fita waje?" "Eh to, kin dai san ciwon manya Hajjaju, kuma ku da kuke kusa da ita ba ku sani ba, sai mu masu gadi." "Oke, na gode Malam Idi, bari na koma." "To shikenan Hajjaju, sai an jima." Tun bayan dawowarta damuwa sai ya aure ta. Ga nata, ga na Hafsat Wakili da bata san wani hali take a ciki ba. Ga na Farida ba kuɗin makaranta, sannan ga na Rehan da yafi komai ɗaga mata hankali, sai hura mata wutar da mama take yi akan maganar aure. Washe gari tana kwance a ɗaki ta ji ana hura mata iska a fuska. A hankali ta buɗe idanuwanta. Hafsat Wakili ta gani zaune a gabanta kamar mai roƙon gafara ne ya sa ta tashi da sauri. Tana matsa ido domin ta tabbatar da gaske ne ko mafarki. Duk da ta ganta a zahirance, amma hakan bai yi mata ba. Hannunta ta kama domin ta tabbatar. Wannan shine karo na farko da Ruma ta taɓa riƙe hannunta on her own. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. "Baby, ni ce fa, ba mafarki kike yi ba," ta faɗa cikin sanyin murya as usual. "Na yarda ba mafarki ba ne ba, amma yaushe kika dawo? Bai kai sati ba fa da na je gida. Aka ce baki nan."
Awu, ashe kin damu da ni baby, tunda har zaki je gidana. Jiya na dawo hankali na ya gaza kwanciya har sai da na ganki, dalilin da yasa na zo kenan. Wani ƙaramin jaka ta ajiye mata a gefen ta tace, na so na haɗu da ke kafin na tafi, amma hakan bai yiwu ba. Wannan kuɗi ne wanda na miki alƙawari 5 miliyan ne. Har gobe ba zan daina neman alfarmar ki ba Ruma. Ban san wani irin so zuciyata take yi miki ba, tunda nake ban taɓa shiga damuwa akan wani da har likita ne zai buƙaci na huta ba, sai akan ki. Sai gashi ke da nake damuwa da ke baki damu da lamurrana ba. Yanayin yadda take maganar ba ƙaramin kashe jikin Ruma yayi ba. Tashi ta ta zuba gwiwoyinta a ƙasa, ta riƙe hannun Hafsat Wakili ta ce, ki yi haƙuri don girman Allah da duk matsalar da kika shiga domin ni. Komai nai ina da dalilin da yasa. Bidiyo ɗinki kuma da na miki barazana da shi tuntuni na goge. Ba zan taɓa iya blackmailing ɗinki ba, domin kuwa kin bani rayuwa, kin so ni ba don komai ba sai don kina so na ɗin. Kin ɗauki nauyin karatu na tun daga aji ɗaya har ƙarshe. Kin ga kuwa ba zan taɓa iya cutar da ke ba. Duk wani matakin da zan hau a rayuwa ke ce sila. Abin da yasa na yi miki abin da na yi kuma shine kwashe kaf abin da ya faru tsakaninta da Farida ta faɗa mata. Sai a lokacin jikin Hafsat Wakili ya ƙara sanyi, tabbas ta aikata kuskure, sai dai ita ma bayan ta yi wa Farida hakan ne ta gane bata kyauta mata ba. Kuskure ɗaya ne ta yi shine rashin neman ta ta bata haƙuri akan abin da ya faru. Ɗaura hannunta ta yi akan na Ruma ta ce, zan iya magana da Farida? Eh, bari na kira ta. Daga waya ta ta ce da Farida ta zo. Ba ɗauki lokaci mai tsawo ba kuwa ta zo. Kasa shigowa ɗakin ta ta tsaya a bakin ƙofa saboda Hafsat Wakili da ta gani a cikin ɗakin. Ruma ce ta bata umarnin shigowa. Jiki a sanye ta shigo ta zauna a gefe. Hakika na tafka babban kuskure akan ki Farida. Na tabbata da haƙƙinki ne ya sa ni a yanayin da na shiga, saboda a lokacin da na miki abin ban tausaya miki ba ko na zauna na yi tunanin yanayin da zaki shiga ba. Saboda ban taɓa kawowa akwai abin da zan nema na rasa ba a rayuwa, shi yasa komai zan yi bana tunanin gaba. Abin da raina ya bani kawai nake yi, sai a yanzu ne na gane kuskure na, saboda haka ina mai neman afuwa a gare ki, duk da ban cancanci ki yafe mun ba. Dum, Farida ta ji zuciyarta yayi. Ji ta gaba ɗaya komai ya tsaya mata. Ta yarda da tuban da Hafsat Wakili ta, saboda haka ta cancanci ta yafe mata. Allah ma muna yi masa laifi ya yafe mana, ballantana mu 'yan adam. Na yafe miki, ta faɗa a hankali. Na gode sosai Farida, ta faɗa cikin farin ciki. Fiye da duban da ta yi zuwa wajen Ruma ta ce, daga yanzu na ɗauki nauyin karatun Farida har ta kammala, duk abin da ake buƙata kai tsaye a faɗa min. Saboda tsantsar farin ciki Ruma bata san da ta yi hugging ɗinta ba. Ita ma Farida murna ne fal a zuciyarta sosai, ta gode mata sannan ta tashi ta tafi gida da niyyar sanarwa mamanta wannan abin farin ciki da ya same ta. Lokaci mai tsawon Ruma da Hafsat Wakili suka ɗauka manne da juna. A wannan lokacin abubuwa da yawa masu tsayawa a rai sun samu Hafsat Wakili. Ji take kamar ta mayar da Ruma cikin cikinta, wataƙila za ta iya fahimtar abin da take ji a game da ita. Gyaran muryar mama ne ya sa suka saki juna, ba dan sun shirya ma hakan ba. Hajjaji, na ce ba za ki tafi yanzu ba ne? Ki ɗan rage min hanya don Allah. Anguwa za ni kuma ba na son fita har titi neman abin hawa. Dafa kai kawai Ruma ta saboda jin maganar da mama ta yi, ta rasa me ke damun mama da irin abin da take yi, san ba ta jin daɗin hakan har cikin zuciyarta. Ko ba yanzu zan tafi ba, ai tun da kina buƙatar hakan dole na tafi mama. Ai sawun giwa ya take na raƙumi. Tashi tsaye ta fara gyara ɗaurin ɗan kwalinta, ta yafa gyalenta sannan ta ce da Ruma, zan tafi baby, sai mun yi waya. To kawai ta faɗa ta tashi ta bi ta a baya suka fita ta raka su har bakin motar, sai da ta ga sun tafi sannan ta koma gida. Sai tana jin kamar an sauke mata wani nauyin da ya daɗe a zuciyarta. A ɓangaren Rehan kuwa, tun baya da ta bar kamfanin su Ruma bata tsaya a ko ina ba sai otal ta yi booking ɗaki na kwana 3. Tunda ta kulle kanta kuka kawai take yi tamkar ranta zai fita, har tana shashsheka. Da zarar ta rufe idonta Ruma take gani riƙe da hannun Diana. Haka maganganun Diana suka ringa mata amo a kai, haka ta zamo tamkar zararriya. Fulo ta sa ta danna kanta ko za ta daina jin abin da take ji, amma kamar iza mata maganar ake yi a kunne. Tashi tsaye ta duk da layin da take gani hakan, ta lalubo jakarta ta ɗebo wasu ƙwaya ta watsa a bakinta. Duk yadda ta so barci ya ɗauke ta ya ƙiya, hasali ma idanuwanta bushewa suka yi. Yadda ta ga rana haka ta ga dare. Bata taɓa tsintar kanta a mummunan yanayi ba irin na yau, sai tana ji kamar ba za ta kai labari ba. A haka har gari ya waye tana zaune a waje ɗaya. Tsawon kwana ukun da ta yi a otal ɗin nan ta yi su ne cikin tsananin kunci ne da tashin hankali. Ji ta gaba ɗaya ba za ta iya dawowa Bauchi ba.
Babban amintaccenta na harkar kasuwancinta ta kira, ta yi masa handling komai da ya shafi business ɗinta. Ta ajiye lecturing. Bata bar Ibadan ba sai da ta samu visa zuwa Ingila. Ba za ta iya zaman Najeriya ba matsawar babu Ruma a cikin rayuwarta, duk da ta san ko ta tafin ma wani matsalar ne tunda ba iya cire ta za ta yi daga zuciyarta ba. Daga Ibadan jirgin ta ya ɗaga ta bar Najeriya, ba ta fatan dawowa nan kusa. Social media handle ɗinta gaba ɗaya ta rufe su saboda kar wani sabga ya haɗa ta da Ruma, balle ta tuno mata da liƙin da yake cikin zuciyarta. Bayan Ruma ta raka Hafsat Wakili ta dawo ne ta rufe kanta a ɗaki, ta shiga rabza kuka tana tausayin halin da ta shiga duk a dalilinta. Me yasa ta kasance mai son kai har haka ne da har zuciyar wani zai samu matsala saboda ita? Sosai ta ci kukanta ta ƙoshi. Kiran sallah ne ya ɗaga ta daga wajen. Bayan ta yi magariba da isha'i tana zaune akan abin sallah, ta ɗauki wayarta ta hau Instagram. Rasa Rehan ta yi, duk searching ɗin sunanta da ta yi kuwa bata same ta ba. Da sauri ta garzaya Twitter, nan ma babu Rehan balle labarinta. Da sauri ta yi dialing number ta, sai dai cikin rashin sa'a take aka sanar mata lambar a kashe take. Ihu ne kawai bata yi ba, ajiye wayar ta yi ta buga tagumi. Bata yi tsammani ba ta ji Farida ta riƙe ta ta baya sosai, ta ƙanƙame ta tana mai nuna mata farin cikin abin da Hafsat Wakili ta yi mata. Komai ya faru sanadin Ruma ne. Da babu ki a rayuwata da ban san yadda zan yi ba, Anti Ruma. Zuwan ki rayuwata haske ne, sanadin ki abubuwa masu yawa na farin ciki suna zuwa mun. Dan Allah kar ki hana ni bayyana miki farin cikin da yake zuciyata yau. Daya duk maganar da take yi shiru Ruma ta yi tana jinta saboda wani bakon yanayi da ya ziyarce ta sakamakon riƙe take da Farida ta yi. A take feelings mai ƙarfin gaske ta so mata, ji take har kan ɗan yatsar ta yana harbawa. Jawo ta ta yi gaba ɗayanta, yanayin da suke iya juyo numfashin juna, wani irin kallo mai cike da tsantsar so da ƙauna suke sakarwa junansu tsawon lokaci kamar za a ɗauke ɗaya daga cikinsu. Tashi Ruma ta ta kulle ƙofar ta ce, "Baki san dare yayi ba ne? Dama daren naki ne ai anti, na mallaka miki kaina, ki yanda kike so." Tana faɗan haka ta cire rigarta ta ɓalla breziyarta. A take boobs ɗinta suka bayyana wanda suke luhu-luhu. Hankalin Ruma ya sake tashi saboda dama a cikin buƙatar take. Janyo Farida ta ta haɗa jikinsu waje ɗaya na tsawon lokaci tana shafawa tun daga wuyanta har zuwa hips ɗinta. Hannu ta saka ta tallafo fuskarta ta haɗa bakinsu waje guda. A take suka tsinci kansu cikin tsananin son ɗumin junansu. Mintuna 10 suka yi suna tsotsar bakin juna. A hankali Ruma ta janye haɗi da zaunar da ita. Bata kai ga yin wani yunƙuri ba ta ji bakin Farida akan nipples ɗinta. Ash, abinda ta furta cikin shauƙi har ƙwaƙwalwar kanta take jin yadda Farida take sucking ɗin balls ɗinta. Hannunta yana matsawa cikin salo mai sace zuciya. Harshen ta ta saka tana lashewa tun daga kan balls ɗinta har zuwa cibiyarta. Danna harshen ta a cikin rabin cibinta. Wani ƙara mai ƙarfi Ruma ta saka, a take ta fita daga hayyacinta. Hannuwanta ta yi amfani da shi wajen kama balls ɗin Faridar, kamar yadda ta yi mata haka ita ma ta yi mata. Kwantar da ita ta yi tana lashe jikinta tun daga wuyanta har zuwa tafin ƙafarta. A hankali ta fara tura harshenta kan fush ɗinta, ta fara wasa da clit ɗinta. Da harshen ta babu abin da ke tashi daga ɗakin sai nishin Farida. Da ƙyar take iya furta, "Fuck me hard, my auntie, please fuck me." Shagwaɓar da take yi ne yake ƙara tunzura Ruma. Danna harshen ta dai cikin fushin ɗin Farida yadda ƙasar ranta zai fita, haka ta sauke wani irin numfashi sosai take turawa tana cirewa, sai da ta ga ta gama wai ta barta. Cire kayanta ta ta hau kanta. A take suka ci gaba da gwarzon juna har zuwa lokacin da gaba ɗayansu suka kawo rungume da juna suka yi sosai suna jaddadawa juna kalmar ƙauna. A take bacci mai daɗi ya sace Ruma wanda ta daɗe bata yi irinsa ba. Haka suka raya wannan daren cikin tsananin so da ƙaunar juna. A ɓangaren Farida, ta bar shi a dare mafi soyuwa a wajenta saboda ta samu abin da ta daɗe tana nema. Wayar Ruma kuma tana ganin abin kamar mafarki ne saboda bata taɓa kawo maranta wani abu irin haka zai faru tsakaninta da Farida ba saboda irin matsayin da ta bata. Sai dai kuma kaddara ta riga fata. Tsawon shekaru tana danna abin, sai gashi a lokaci ɗaya komai ya wargaje. Har yanta ta ji daɗin yadda suka yi love making ɗinsu saboda tana cikin buƙata ne ita ma. Abubuwa sun taru sun mata yawa, hakan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa ta amince mata. Washe gari a ranar ƙarfe 8 Farida ta tafi gida, ko breakfast bata zauna ta yi ba. A cewar ta za ta tafi makaranta ƙarfe 9. Bayan fitar ta ne Ruma ta yi wanka ta shirya, ta ɗauki jakar kuɗin da Hafsat Wakili ta bata, ta fito da niyyar zuwa banki. Ta riga da ta san muddin ta bar kuɗin nan mama ta gani Tabbas sai ta ga bayan su. Dalilin da yasa ta yi tunanin ajiye su kenan, ta tabbata nan gaba za ta buƙaci kuɗin, tunda akwai dogon zama a gabanta. Idan har ta gama service bonds, 100,000 ta ɗauka ba tare da sanin mama ba, ta shiga ɗakin Gwaggo ta bata, ta ce ta siya abin da take da buƙata. Dama already kafin Farida ta tafi ta bata 100,000, ita ma akan ta siya duk abin da take buƙata. Albarka Gwaggo ta shiga sa mata. Haƙiƙa Ubangiji yana fitar da rayayye daga matacce kamar yadda yake fitar da matacce daga rayayye. Duk irin tsanar da mama take nuna mata, hakan bai sa Ruma ta tsane ta ba. Hasali ma muddin ta samu wasu kuɗaɗe sai ta kawo mata ko ta siyo mata kaya ta bata ba tare da mama ta sani ba. Duk da ta san duk ranar da maman ta sani, daga ita har Ruma sun shiga uku. Bayan fitowar Ruma daga banki ne Diana ta kira ta, take sanar da ita sun samu canjin wajen sabis daga ƙauyen Ibadan zuwa cikin garin Jos. Dama can ƙauyen Ibadan aka yi posting ɗinsu. Baban Diana ya ce ba za ta je ba. Da yake yana da connection da mutane, yasa ya ce zai nema mata transfer a nan ta tuɓare. Ta ce sai dai a nema da ƙawarta, kasancewar yana son ta a dole ya yarda yayin da take so ɗin, ba dai ransa ya so ba, saboda baya ƙaunar mu'amalarta da musulmai ko kaɗan. A cewarsa suke rinjayar ta, take guje ma hulɗa da 'yan uwanta Kristan. Sosai Ruma ta murna da hakan, dama ta gaji da zaman gida. Maybe idan ta tafi ta zama busy, tunaninta yake neman halaka mata zuciya, zai fita ya barta. Tana komawa gida da murna ta shiga ɗakin mama. Zaman deshan ta, fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, "Mama, an yi posting ɗinmu, na dawo Jos da service." Dogon tsaki mama ta ce, "Aikin kenan dama, yawon sallamanci da sunan karatun boko, karatun da ba inda zai kai ki sai wutar jahannama." A razanar Ruma ta ɗago ta kalli mama, amma ko a jikinta maganar da ta ci gaba da yi. "Kin san Allah, maganar da zan faɗa miki shine ki tabbatar da kin gama sabis ɗin nan da mijin aure zaki zo min. Idan har baki zo da miji ba, wallahi hoton ki zan kai masallaci, duk wanda ya ce yana so kuma na bashi auren ki." A razana ta ɗago ta kalli mama, tabbas da gaske take maganar ta, amma ta yaya hakan zai faru ne? "Mama, mijin nan ba mutum ne yake kawo shi ba, Allah ne yake kawo shi. Idan har da mutum ne zai kawo shi, da tun na daɗe da kawowa wallahi. Ko dan maganar da kike min, da irin wannan maganar ba gara ki ci gaba da yi min addu'ar Allah ya kawo min nagari ba? Wannan duk ba matsala ba ce. Ni dai damuwa ta ki kawo min miji ko ma waye. Ƙawayenki duk sun yi aure sun haihu, amma ke kina nan kina gantali, yau baki a nan garin, gobe baki a nan garin. Gashi ba kuɗi kike kawo min ba, balle na ce sana'a kike yi. Mata mai mutunci da take kawo min yan kuɗaɗe ma sai da kika san yadda kika yi ƙoƙari da mugun halinki. Saboda haka ni na gama magana da tashi ki fita ki bani waje." Gaba ɗaya jin Ruma ta kanta ya ɗauki caji, mama da ke tsananin ƙaunar ta gami da nuna mata kulawa a gare ta ne ta rikide mata. Tashi ta koma tamkar zakanya, jikinta a sanye ta tashi ta fita daga ɗakin. Ɗakin ta ta shiga ta rufe ta zube a katifarta, ta yi rubda ciki, ta haure da kuka kamar ƙaramar yarinya. Lambar Rehan ta hau kira, still a kashe ta ji shi. Damuwar ta ƙara yawaita a zuciyarta. Gallery ta shiga ta fara ganin videos ɗin da suka yi, tana tuna memories ɗin da suka yi spending. Sai yanzu take ji a ranta kamar ta tafka babban kuskure a rayuwarta. Me yasa na yanke hukunci da na san zai dame ni? Me yasa ban haƙura muka ci gaba da zama a haka ba? Me yasa na manta komai a hankali ake yin sa? Duk yadda kai kaso ganin san mutum ya canja, ba zai canza ba da ƙarfi ba, sai ta lallami. Gashi a maimakon gyara komai ya lalace. Kullum kwanan duniya ƙaunar Rehan ƙara ƙarfi yake a zuciyata, daɗa shiga cikin jini da ɓargo yake yi. Zuciyata kuma ta gama sabawa da soyayyar Rehan. Idan ma ta ce za ta iya goge ta a tarihinta, tabbas ta yi ƙarya. Kamar wacce aka tsikara haka ta tashi ta shiga toilet ta wanke idonta. Wallet ɗinta kaɗai ta ɗauko ta fita. Keke NAPEP ta tara ta shiga kai tsaye gidan Rehan ta wuce, tana fatan ta same ta. Sai dai cikin rashin sa'a, ko da ta je a garkame da kwaɗo ta samu gate ɗin gidan, gashi babu wanda za ta tambaya. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta wuce makarantarsu. A nan ne wata ƙawar Rehan ɗin, lecturer ce, take sanar da ita an Rehan ta ajiye aiki gaba ɗaya ma ta bar ƙasar. Ikon Allah ne kaɗai ya dawo da Ruma gida. Wani mummunan ciwon kai da zazzaɓi ne ya kama ta, numfashinta haka yake hawa da sauka kamar ranta zai fita. Ƙalubale gare ku masu soyayyar jinsi wanda za su haɗa jininsu ko su haɗa wani abu na jikinsu da sunan kar su rabu. Ba kwa tunanin duk tarayyar da aka yi idan ba na Allah ba ne baya ɗaurewa matuƙar ba tuba aka yi ba? Me yasa kafin ku haɗa wani sassa na jikinku ba za ku yi tunani ba?
Shin soyayya tana tasiri ne har abada? Wani irin ƙalubale za ku fuskanta bayan kun haɗa jinin jikinku da na ƙarfin da zai iya ɗaukar kowace irin ƙaddara? Shin zuciyarku mai rauni ce ko jaruma? Mistake ɗaya za ka iya yi a wajen aikata saɓon Allah ya zama silar wargajewar rayuwarka gaba ɗaya. Idan ma da masu niyyar yin hakan, to fa gara ku fasa, domin kuwa Hausawa sun ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Abin da ya faru da Ruma da kuma Rehan sai ya zama izina a gare ku. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Haka ta wuni a ɗaki cikin mawuyacin hali, rayuwa da mutuwa, har bayan magariba tana abu ɗaya. Shigowar Muktar gidan ne yake tambayar mama, "Ni kam ina auta ta shiga yau? San ban ji motsinta ba." "Tana can tana gantalewarta. Tun safiya da ta shiga ɗaki bata fito ba har yanzu, dan dai kawai na yi mata magana," ta faɗa fuskan nan babu yabo babu fallasa. "A'a mama, tunda kika ga bata fito ba, kila akwai wani abu, bari na je na duba ta." Ya tashi ya tafi ɗakin Ruma, buga ƙofar ya shiga yi, amma babu alamar da akwai mutum mai rai a cikin ɗakin. Ganin windo a buɗe ya sa ya koma can leƙawa ya yi da kansa. Hasken wutar lantarkin da ya mamaye ɗakin ne ya haska masa Ruma kwance cikin mawuyacin hali. Da gudu ya komo ɗakin mama ya sanar mata. A saɓanin ta tashi har zanin tana ƙoƙarin faɗuwa, ta bi bayansa. Ba yanda ba su yi ba dan su buɗe ɗakin, amma sun kasa. Hakan ne yasa Muktar ɓalla ƙofar. Da sauri mama ta riga shi shiga ciki. Tallafo fuskar Ruma tai wanda ya daidai da ɗaukewar numfashinta. "Muktar, duba min ita, kamar ba ta numfashi," mama ta faɗa a rikice. "Tana numfashi, bara na samo Nafef mu kai ta asibiti." Da sauri ya tashi ya fita a kiɗime. Mama ta kira Hafsat wakili ta faɗa mata, gasu a hanyar asibiti. Bayan Muktar ya dawo da mai keke Napep sun tafi, sunan asibitin da suka nufa ta sanar mata. Kai tsaye emergency aka wuce da ita. Kwararren likita ne ya shiga duba ta. Tsawon lokaci yana sa mata oxygen, amma numfashinta bai dawo ba. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen kashi na 12 a cikin littafin Mace Ni'imar Duniya. Za mu ci gaba da kashi na 13 gobe insha Allah. Kada ku manta ku yi mana subscribing, ku yi like, ku yi sharing da barin ra'ayoyinku a comment. Sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ku kasance cikin na farko da za su ji ci gaban wannan labari mai cike da ƙauna da tausayi. Na gode.